نلخصها في كلمات قليلة، وهي بموضوع أهمية الدعاء للصلاح للسلطان، فنسأل الله التوفيق والسداد. Bayan haka, ya ku bayin Allah, Allah maɗaukin sarki na faɗa cikin littafinsa mai tsarki, babu wani abu da zai same ku na musiba a rayuwarku na jin ba daɗi, ko ƙanƙani ko babba, face sai da abin da hannayenku suka aikata. Kuma duk da haka Allah ina yafe abubuwa da yawa. Duk abin da gaba ya samu bawa a rayuwarsa, to shi ne janyo kansa, khairan aw sharra, na alkhairi ko na sharri. Sannan yana cewa hakika Allah baya canzawa ga wani abu da ke tare da mutane na ni'ima ko ni'ima har sai in sun canza da kan kansu. Idan ni'ima ce suke ciki suka canza, ba su yi godiya ba, ba su koma ga Allah ba, ba su yi abin da Allah ya ce. Manzon Allah sallama ya ce, ku yi gaggawa, ku yi tuntunu da za su faru a bayan ƙasa kamar yankin dare mai duhu. Idan wannan lokaci ya zo, za a waye mutum zai wayi gari yana mumini na Allah mai bin Allah, amman kafin yamma sai ya mutu yana kafiri, fasiki, mujrimi mai ƙiyayya ga Allah. Ko kuma da yamma ya zama ya kai yamma yana mumini mutumin kirki, amma zuwa kafin gari ya waye cikin dare ya aikata aikin da zama kafiri. Allah ya kiyashe mu. Me yake jawo wannan? Shine yana sayar, ɗayanku yana sayar da addininsa, wato da ɗan wani abu na duniya ɗan ƙanƙani. Abu Isa Tirmizi, Imam Abu Isa Tirmizi ke cewa wannan hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wannan yana nuna a wannan zamani, a wannan lokaci, da yawa mutane suna yin hasarar imaninsu, suna sayar da duniyarsu akan ɗan abin duniya ƙanƙani. Wannan abin mulki ne, kuɗi ne, a me wani abu ne da ranka yake so ake maka, kake fifita shi akan addinin Allah ko akan biyayya ga Allah, to shikenan ka sayar da wannan abin kenan akan ɗan abin duniya wanda yake a duniya mata, wato duniyan nan ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, wanda yanzu nan za ga babu shi, ka zillin za'il, kamar inuwa ce mai gushewa. Allah ya mana muwafuka. Jama'ar musulmi, huɗubar mu ta yau takaitacciya ce a cikin wasu kalmomi. Kaninta shine muhimmancin yin addu'a ta gyaruwa ga shugabanni. Domin idan mun duba yanzu abin da yake faruwa a social media ne, miyagun addu'o'i da jafa'i da addu'a fakarara da muke wa junanmu, bil'akassu kuma muke wa shugabanninmu. Za ga mutum ya kafe kyamara, ya sa hoton wani shugaba, shugaban nan shugaba ne na siyasa, ko shugaba ne na addini cikin manyan malamai, ko shugaba ne na sarauta cikin manyan sarakuna, ko shugaba ne na kasuwanci cikin manyan masu kuɗi. Yana ta surfa masa zagi, yana ta tsine masa albarka. Alhalin in ka ritsa shi, ka ce, "Kai bawan Allah, wannan shugaban da kake zagi ɗan siyasa, ko wannan shugaban da kake zagi basarake, ko wannan shugaban da kake zagi malami, ko wannan shugaban da kake zagi mai kuɗi, tsakaninka da Allah, kai a karan kanka menene ya maka ya cutar da kai har ya cancanci kai masa wannan muguwar addu'a da wannan zagi na rashin mutunci?" Mafi yawanci babu amsa. Kawai ayyuhan nasu ne ya ja cewa ai wani ba da kirki, ai wani bai kyauta ba, shi ba shi rashin kyauta ba. To shi ma sai ya shiga sahu. Yanzu mun mai da zagin shugabanni wato yayi ne, burgewa ne, abin a ce kai ka kware ne, abin yin trending ne. To wannan bayin Allah wato illa ne a cikin al'umma. Wannan ba hanya ce ta kware ba, kuma wannan ya saɓawa aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a babu zage-zage a cikinta.
Babu cin mutunci shugabanni a cikinsu, ko waɗanne iri ne. In dai wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wadda muke ikirari ko muke da'awa ko muke cewa muna binta, to a cikinta babu irin waɗannan abubuwan da muke a cikin social media. Ba ma mutane gama gari ba, wato 'yan social media in neman kuɗi, hatta za ga a cikin malamai akwai za ga sun kafe kyamara, sun sa wani shugaba ko wani malami suke hamayya da shi, suna masa abin da bai kamata ko ɗan tasha aiwa ba. Haka a cikin shugabanni 'yan siyasa za ga sun sa abokin hamayyarsu ko adawarsu na siyasa, suna masa ta uwa ta uba. Wannan ko bai hana gobe gansu kuma sun tare a inuwa ɗaya, wai sun haɗu suna neman haƙƙin talaka ba, kowane talakawan oho. Wannan babu shakka, wato musamman ina jan hankali ga Ahlus Sunna wal Jama'a ko Salafiya ko yan Izala ko ma me zaka kira su, domin su ne suke ikirarin suna bin tafarki na manzon Allah sallallahu. To irin wayannan abubuwan da ake yi wato ba daidai ba ne, kuma ba sunna bace, kuma baya cin aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu kiyaye wannan, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye cikin irli hurumi na bayan Allah, sawa'un malamai ne ko shugabanni, ko ma ko me suka yi, in ma kai suka yi wa, to akwai hanya da shari'a ta tanada wanda zaka nemi haƙƙinka. Wannan baya cin zagi ko cin mutunci ko tozarta baya ciki. Kaga mutum bai san hagunsa na dama ba, bambanci da na hagu ba, amma shi ke cin gyara manya-manyan malamai wai ba su daidai ba, shi ke gyara fatawarsu, wani shi ko tsarki bai iya ba, mutumin da yake ko aure bai yi ba, amma shi ke cin zaran shugabanni wasu ke shugabanci al'umma a lokuta daban-daban. Wannan babu shakka lalacewa ce ta zamani, ɓalɓalcewa ce, kuma wannan muna bakar muna wannan babu yadda za a yi mu wanye lafiya, babu yadda za a yi mu samu zaman lafiya da aminci da muke nema bayan mu muka jawo rashin aminci din. Ga abin da Imamu Tahawi yake cewa, ya ce: "Wala nara al-khuruja ala a'immatina wa wulati umurina wa in jaru, wala nad'u alaihim, wala nanzi'u yadan min ta'atihim, wa nara ta'atahum min ta'ati Allah azza wa jal faridatan ma lam yu'maru bi ma'siyatin, wa nad'u lahum bis salahi wal mu'afat." Yace mu Ahlus Sunna ba tafarkin ba ne, ba ma ganin wana ba ma fito na fito da shugabanni wanda su ne shugabanninmu. Shugabancin nan kowane iri ne, daga na gidanka har na unguwarku har na ƙasa, inda sunan shugabanci, to shari'a aƙida suna ba ta ganin ka yi fito na fito da shugabanka. Ita ko ba ma ganin a ce ba za a yi musu da'a ba. Mu muna ganin aƙida Ahlus Sunna yi wa shugabanni da'a da'a ne ga Allah subhanahu wataala, matuƙar ba su yi umarni a saba wa Allah ba. Matuƙar shugaba ba cewa ka saba wa Allah ba, to za ka yi masa biyayya. Muna sanar cewar galibi abubuwan da muke zargin shugabanni suna aikata, muke la'anta su, muke zagin su, mu ma akan kanmu a guraren da muke muna irin wannan abin. Yawan na gauta ne ake gani yanzu ba ja ba, kuma wannan kare ne ba bara ba. Za ga mutum a wajen sana'arsa duk wata hanyar cuta ya iya da zai zalunci bayan Allah ta hanyar tawaye musu mudu. Ko ma'aikacin gwamnati ne, duk wata almundahana ya iya, ko ta amaja ya iya. Haka idan mai sana'a ne, ya san zai cuɗa mai kyau da mara kyau, ya sana'anta ma ka zo ya lalace da wuri. Duk wannan sunan su cuta. Da shugaban da yake cutan talakawansa da kai da kake cuta abokan ɗinka, dukkanin ku sunanka azzalumai macuta. Ba za ka zo kana cewa wani macuci ne alhalin kai kaka wato rikakken macuci ba. Wato ya zama laifi tudu ne naka wanda ka tattara ne ke hawa ka gano waninka, kamar da Malam Ali yake faɗa. Yace mu matuƙar shugaba bai yi umarni da a saba Allah ba, wajibi a yi masa biyayya. Kuma ya ce za mu yi musu addu'a da gyaruwa, mu yi musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Wannan shine aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, zai Imamu Tahawi. Sa'annan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad, ga abin da yake cewa game da shugabansa. Kun san wa shugaban nan nasa? Shine shugaba ko sarki ko halifa na lokacin da ya sa aka kama shi, aka yi masa bulala, iya matuƙar bulala, aka tsare shi akan fatawa da yake bayawa akan khalqul Qur'an, fatawa ta gaskiya ta hakika. Aka tsare sai da ya rame ya zama ƙwarangwal.
Bayan al'amari ya kawo sanda za a sallame shi, ba a bari ma ya fito ta hanyar jama'a ba don kada ga mutane su ga irin ramewa da yi, sai da ya zama na cewar wato aka huda wata ƙofa daban, aka fidda shi ta ɓarauniyar hanya, aka mai da shi gida ya yi jinya. To wannan shugaban da ya masa wannan azabar, ya masa bulala ta fitar hankali, ya sa aka tsare shi ba ci ba sha har ya rame, ga abin da yake faɗa a kansa, yake cewa: "Wa inni la'ad'u lahu bit tasdidi wa tawfiq." Wannan shugaba nawa, ni ina masa addu'a Allah ya bashi dacewa da zama daidai a cikin mulkinsa. Ina kuma yi masa wannan addu'a ne fil laili wan nahar, a cikin dare da rana, wa ta'yidi, kuma na masa addu'a Allah ya ƙarfafa shi, ya tsare shi akan mulkinsa, ya sa shi akan abin da shine daidai. Kuma ya ce, "Wa ara lahu zalika, wa ara lahu zalika wajiban alayya." Kuma ina ganin wannan shugaban wajibi ne a kaina ni ne masa irin wannan addu'a din. Kun ji fa, ga irin azabtarwar da ya masa a matsayinsa na khalifa na lokacin ko gwamna kai, amma shi kuma ga irin abin da ke masa a matsayin wannan shine aqida ta Ahlus sunna, kuma Imam ke wannan. Sannan Imam Baghdadi yana cewa: "Sami'tu al-Fudaila ibn Iyad yaqulu: law anna li da'watan mustajabatan ma sayyartuha illa fil imam. Qila lahu: kayfa dhalik ya Aba Ali? Qal: mata ma sayyartuha fi nafsi lam tajuzni, wa mata ma sayyartuha fil imami fasalahu al-imami salahu al-ibadi wal bilad." Yace na ji wato Fudail ɗan Iyad yana cewa da Allah zai nuna mini, ya ce ina da wata addu'a guda ɗaya tak wanda in na yi za a karɓa, to ba makawa zan yi wannan addu'a ne a shugabana, ga shugaba. Sai aka ce da shi, yaya za ka yi haka ya kai baban Ali, a baka dama ka yi addu'a domin danka ne, domin maimakon ka ne wani abu naka na kanka, sai ka ce za ka yi shugaba? Ya ce eh, domin duk sana ne wa shugaba, duk sana wannan addu'ar na yi ta akan kaina, to ni kaɗai zan amfana da ita, ni kaɗai za ta yi wa amfani. Amma idan ne wannan addu'ar ga shugaba, to gyaruwar shugaba shine gyaruwar bayan Allah gaba ɗaya, shine gyaruwar garuruwa gaba ɗaya. Daga sannan shugaba ya zama kirki, ba makawa al'umma za ta mata kirki, ba makawa gari zama kirki, domin shi kowace ƙwarya tana ba da abin da ke cikinta ne. Tunda shugaba ne na kirki mai alheri, ba makawa zai yi alkhairi, zai yi kirki, ƙasa za ta gyaru. Da aka yi ce zan wa shugaba addu'a Allah ya gyara shi don ƙasa ta gyaru, al'umma ta gyaru. Kun ga wannan shi ke nuna mana wato muhimmancin a ce shugaba ya zama na ƙware, kuma shi ke mana illa idan kai wa shugaba fakarara addu'a ta lalacewa da ɓalɓalcewa, to kan ka cuta. Idan kai wa shugaba addu'a ya lalace, zai zama azzali mujrimi, kuma suwa zai wannan a ɗabi'a ɗin? Kai zai wa. Idan kai wa masu kuɗi addu'a, muguwar addu'a, za su marowata masu ƙanƙamon ƙanƙamon ƙanƙamora, kai za ka cutu. Idan kai wa malamai addu'a, Allah ya karɓa addu'arka, za su zama maƙaryata, masu ɓoye gaskiya, masu ɗora mutane akan son zuciya. Waye cutu kenan? Ashe kenan kai wa shugaba addu'a ta gari da salahi ya gyaru ya zama mutumin kirki, dan ya kirki ƙasa ta gyaru. Kai wa masu kuɗi addu'a ta gari, zama mutanen kirki, su fidda zakka su alkhairi, dukiya ta yaɗa cikin al'umma. Kai wa malamai addu'a zama nagari, masu faɗar gaskiya, masu tsayawa kan gaskiya, masu ɗora mutane kan gaskiya. Wannan shine daidai. Ba yadda za a yi wato ka aikata shari ka ga alheri, ba zai yi ba. Ba da ka shuka wake ka ga dawa, ko ka shuka wake ka ga aya, a'a, abin da ka shuka shi zaka girba. In kai mummunan addu'a ga shugabanninka, kai mummunan addu'a shugabanninka na siyasa ko na sarakunan gargajiya ko kuma a masu kuɗi ko wasu mutane ko malamai, kana ganin shine ta more, babu shakka da abin da ya dawo kanka zai dawo. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Dan haka za mu ga cewar Imam Tsardushi rahimahullah yana cewa: fa haqiqun ala kulli ra'iyatin an targaba ila Allah ta'ala fi islahi sultan wa an tabzula lahu nushaha وتخصه بصلاح دعائها، فإن في صلاحه صلاح العباد والبلاد، وفي فساده فساد العباد والبلاد. Yake cewa wajibi ne akan talakawa, al'umma, mabiya, su ne ra'iyya, wai ake shugabanci, su yi kwaɗayi zuwa ga Allah, su yi fata zuwa ga Allah cewar shugabanninsu zama da ƙwarai, su yi matuƙar iyawarsu wajen yi musu nasiha akan abin da ke ba daidai ba, ta yadda nasihar Allah ya tsara ta, ba fadiha ba. Domin akwai nasiha, akwai fadiha. Nasiha shine ka faɗa mutum gaskiya ta hanyar ta dace da zai saurare ka ji ta. Fadiha ita ka faɗa masa gaskiya amma ta hanyar tozarta da wulakanta. Kuma banda wannan, bayan sun yi addu'a ga Allah, sun yi musu nasiha, to shi kenan ku suke ɓance su da addu'a ta musamman. Domin yake cewa duk sanda aka ce shugabanni sun gyaru, to bayi za su gyaru, gari ma zai gyaru. Duk sanda aka ce shugabanni sun ɓaci, to al'umma za ta ɓaci, kuma gari ma, ƙasa ma za ta ɓaci. Wannan sunna ce ta Allah. Saboda haka ba burgewa ba ce, ba ci gaba ba ne, ba ta more ba ne irin wannan tsine-tsine da zage-zage da bala'ance da muke janyo kanmu ta hanyar social media. Muna ganin wannan shine huta haushi ga shugabanninmu. Abadan, abadan, ɗanka idan ka ce za ka tsine masa, ɗan banza lalatacce, to duk ne ya sunansa ɗanka, kuma za a dawo da shi wajenka. Duk ɓarnar za a ce a ɗanka ne. To saboda haka, haka al'umma take. Saboda haka duk inda ka tsine wa shugabanni ko masu kuɗi ko 'yan siyasa, to babu shakka kana nan tare, kuma su ne ragamarka take hannunsu. Yadda ka nemi su zama, haka za su yi maka. In ka ce su zama tsinannu 'yan asara, to za su yi maka tsinuwa da asara a kanka. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka sani ko baka sani ba, sunnatullah, wace sunnar Allah, walan tajida sunnata tabdila, ba za ka samu sunnar Allah ta canza ba, walan tajida sunnata tahwila, kuma sunnar Allah ba ta canza. Bayan Allah, zan ƙarashe mana maganar mu da wata maganar ta Imam al-Barbahari, wanda shi ma sananne ne a cikin malaman sunna. Yana da kyau mu ji abin da ya faɗa, don waɗanda su muke karanta littafansu a majalisai, a ƙirar Tahawiyya, a ƙirar Barbahariya, muna karanta musamman a matsayin su ne jagorori, malamai suke karanta da sunna. To, bari ku ji abin da yake faɗa a irin wannan yanayi da muka sa kanmu na zagin shugabanni, na la'anta su, na tsine musu, na duk wani wato tofin alatsi ne da wani zagi na barbaɗa da muke musu. To bari ku ji, kamar na faɗa tun farko, wannan ba aƙida ce ba, ba hanya ce ba ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, "Iza ra'aitar rajula, iza ra'aitar rajula yad'u ala sultani fa'lam annahu sahibu hawan, wa iza ra'aitar rajula yad'u lis-sultani bis-salahi fa'lam annahu sahibu sunnah in sha Allah ta'ala. Fa umirna an nad'u lahum bis-salahi wa lam nu'mar an nad'u alaihim wa in zalamu wa in jaru, li'anna zulmahum wa jawrahum ala anfusihim wa salahahum li anfusihim wa lil muslimin." Yake cewa idan ka ga mutum, ayyan kana, kowa ya shi, wani mutum malami ne, jahili ne, shugaba ne, talaka ne, kowa ya shi, in ka ga wannan mutumin, shi sa ce arrajul jinsi ne na kowane irin mutum, mace ne ko namiji, dan social media ko malami ne mai wa'azi, duka ne. Yace in ka ga wannan mutum yana mummunan addu'a ga shugaba, yana fakarara addu'a ta lalacewa da balbalcewa ga shugaba, yace to ka san wannan mutum sunansa ma'abocin son zuciya, ba shari'ar Allah yake bi ba, ba sunnar Manzon Allah yake bi, son zuciya kawai yake bi, shi yasa yake la'anta, yake zagi ga shugaba. Amma yace idan ka ga mutum yana addu'a ta neman salaha da neman gyara da neman kyautatuwa ga shugaba, ce to ka san wannan shine sahibu sunna insha Allah, shine ahlus sunna. Ga mutum yana addu'a, shugaban nan namu Allah ka gyara mana shi, wannan abu da yake ba daidai ba ka dawo da shi kan hanyar daidai.
Ka sa ya zama, ka sa ya zama na kirki, ka sa ya jagoranci bisa shari'ar Allah, ka yi kaza, ka yi kaza. To wannan shine Ahlus Sunna insha Allah. Sai ya ce, domin an umarce mu ne mu yi wa shugabanni addu'a ta gyara, mu Ahlus Sunna. Haka ya ce, fa umirna, sai aka umarce mu, mu jama'a Ahlus Sunna, jama'ar manzo sallama, mu yi addu'a bis sala ta neman gyara, kyautatuwa ga shugaba. Walam nu'mar an nad'u alaihim, kuma ba umarce mu yi mummuna addu'a ga shugabanni ba. Sai ya ce wa in zalamu wa in jaru, ko da sun yi zalunci, ko da sun yi ta'addanci, wato sun muku abin da ba daidai ba. Don me? Sai ce li'anna zulmahum wa jawrahum, da wannan zaluncin da suka yi da handama da bakere, alhakinsa da zubinsa duka akan su zai koma. Wa salahum, amma in mun musu addu'a suka gyaru, suka zama ƙwarai, to wannan zai amfane su kuma zai amfani dukkanin musulmi. Wannan ya sanya za mu ga ƙasar Saudiya dukkanin masallatai za ga liman a ƙarshe yana kama sunan shugaban, yana musu addu'a, yana cewa shugaban khadimin haramai ne, kowaye kaza, in gwamna ne, gwamna kaza, a jiha ne, Allah ka yi masa jagoranci, Allah ka rage tafarkinsa, Allah ka yi masa kaza. Shi yasa suke zaune lafiya. Mu kullum muna la'antar namu, muna tsine musu albarka, saboda haka suke rashin albarka, ƙasar take lalacewa, bayan Allah suke lalacewa. Domin shi alkalam wa kalbil mantiq, wato shi wato magana in ka faɗe ta, to Allah yana ƙirga ta kuma ya tabbatar mara ita. Idan ka zama cewar kana da niyya ta alkhairi, kana ta addu'a ta alkhairi, kana nufin alkhairi, to ba makawa alkhairin ne zai same ka, ba makawa alkhairin za ka gani. Haka ka'idar Allah take, duk abin da ka shuka shine abin da za ka girba. Shata waƙarsa ta Garkuwan Bauchi na cewa shi ma'aikacin ofis idan ya je ya dawo da la'asar zai je gonarsa ya yi shuka ya waye, ya ce mai shuka komai ba zai rasa komai ba, inda ya kaje gona kai shuka za ka samu alkhairi. To amma in kai kuma baka da gona, baka da za ka je ka shuka dawa ko gero ko maiwa, ya ce ka tafi a zuci ka shuka alkhairi, ka je ka yi nufin alkhairi a zuciyarka. Shi ma ya ce mai shuka wannan ba zai rasa komai, domin shi ma wannan ba za ka yi hasara ba. Ka'ida ce wannan, ko ina ka je ba ta canza. Idan mun nufi alkhairi da mutunci da salaha ga shugabanninmu, Allah zai su zama haka nan. Amma in mun tsine musu albarka, mun ɗaiɗaita su, mun wulakanta da su, to wannan abin kanmu zai dawo, wal iyazu billah. Shi za ka ji ganin Saudiya ko ba komai suna zo lafiya. Wannan addu'a da ake dubunnan mutane dujuma na cewa Allah ka gyara shugabanninmu, Allah ka sanya su hanya ta kware, Allah ka sa su masu adalci ne, ana cewa amin, Allah yana karbawa, Allah ka amin, Allah yana karɓa. To mu kullun sai muguwar addu'a da haka muke ganin mugun alkaba a cikin rayuwarmu. Allah yana cewa zalika hudallah yahdi bihi man yasha min ibadi. Wannan fa abin da kai muku bayani shine shiriyar Allah, shine sunnan manzon Allah, kuma wanda Allah ya so daga bayansa yake shiryewa. Kuma inna fi zalika, lalle a cikin wannan bayani da muka yi da zikira akwai tunasarwa liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya a walƙa sama ko kuma kai tunaninsa ya saurara, ko shaidi yana nan halarce. Wannan shine kaida mu kiyaye bayan Allah. Wallahi mu muke jawo kanmu da kanmu duk wani halin da muke ciki. Ba daidai ba ne abin da ake, ya kamata a gera. Akwai takaici, akwai bakin ciki idan kaga abin da ke fara social media. Ba mutunci ga uwa, ba mutunci ga uba. Kwana aka ce yaro ya sa ɗansa, ya sa babansa fetur ya babake shi a nan arewacin Kano. Cikin satin nan ubansa ne fa aka ce ya sa masa wuta. Wace rayuwa muke irin wannan? Banda wanda je ya ƙone yan, ya je kashe yan uwansa, banda wanda ya je ya ƙone yan. Wannan abun fa shine muke dawo kanmu. Muna cewa shugabanni, alhali duk abun kanmu yake dawa. Jama'a mu gyara. Wallahi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza sai mun canza. Matuƙa za mu ci gaba da tsine wa junanmu, ba malami ba jahili ba dan tsine wa junanmu da ni to nan ban kada a junanmu, to wallahi ba za mu ga kirki ba. In muna so mu gyara, mu gyara. Lan yaslu akhiru hadhihi al-umma illa bima salu bi awwalha. Wannan al'umma ƙarshen ta ba zai kyau sai abin da na farko ya kyau. Wannan abin da makaranta ku shine abin da na farko suke suka zuwa lafiya. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفع وإياكم ما فيه من آيات الذكر الحكيم، إنه تعالى قريب مجيب، فدعوه يستجب لكم إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Baka ya bayan Allah, wannan shine bayani, kuma na muku bayani ne akan wannan shine sunna, kuma shine abin da an ka bi tarihin magabata zaka tar haka suke. Wanda suka zauna lafiya, kuma muna fata Allah ya zauna da mu lafiya. Wannan ba zai hana idan an ga abin da ba daidai ba, kamar da faɗa a ciki, za a yi nasiha, amma ta hanyar ta ce, ta hanyar shari'a ta ɗora, ba fadiha ko tonan asiri ko tonan makaɗa ba. Wannan ba nasiha bace ko ba a yi ta a karɓa ba. Sannan wajibi ne mu sanya ido a cikin al'amuran siyasa da suke gudana a wannan ƙasa. Kada a zo a yi mana wujuji na gaba take, kada a shiga cikin addigar addini ko ƙabilanci ko kuma ɓangaranci, a yi mana abin da ba shi kenan. Mu wajibi ne mai taka tsantsan. 'Yan siyasa akan buƙatar su ba abin da ba sa yi, ba ruwansu da addini, amma suna da buƙata za su shiga cikin kicin kicin a cikin addini din suna su nasu nema. Ba ruwansu da ƙabilar ku, amma in suna da buƙata za su ai suna ku ne. Ba ruwansu da ɓangaren ku, in buƙata za su ce ai mu dan ɓangaren ku ne. Za su yi amfani da ku ko da addini ko da ɓangaranci ko da ƙabilanci dan biyan buƙatar su, amma ba dan biyan buƙatar ku ba. Ya kamata ku yi hattara akan wannan, ku sa ido ƙwarai da gaske. Kuma wajibi ne a tashi a je a yanki wannan kati da ake na zaɓe, ka ajiye shi ko dan gudun ko ta kwana. Ko da yanzu kana ganin ba wani kake gani ya cancanci ka zaɓe shi, ka yi ka ajiye, wataƙila tunda har yanzu ba fitar da 'yan takara ba, muna jan wajen 18, wataƙila ka ga an fito da wani kana da sha'awar ka zaɓe kuma ka da katin nan, ka kayi wa kanka hasara, kuma kayi wa kanka abin da yake zaka janyo al'umma hasara, dan baka taimaka an zaɓi mutumin kirki wanda ake sa ran zai kawo gyara na hakika a wannan ƙasa ta ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, mi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya wuce wajen haka cikin Alqur'ani mai tsarki na la malakatu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. La salli wa sallim ala akram ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan la yanfa'u malun wala banun illa man ata biqalbin salim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وبرحمتك يا هادي يا سلام يا من هو على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعلنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu na addini da na siyasa da na gargajiya da na kuɗi da 'yan manyan 'yan mu, Allah ka sa su akan tafarki madaidaici. Allah ka haɗa kansu akan abin da ke daidai. Allah ka wasa duk abin za su yi mana a wannan ƙasa jagoranci ko wani samun shugabannin za mu zaɓa zama maslaha ce ga al'ummarmu da addinin bakin ɗaya. Wanda suke shugabanci a yanzu gyararru, wanda suke abin kirki, Allah ka dafa musu, Allah ka tafiya da su akan kirkin su. Wannan ba na kirki ba ne, Allah ka canza mana su su zama da kirki, ka canza halayensu. Wannan halayensu ka sai bai canzu ba, to ka canza su da wasu wanda suka fi su nagarta, ka kawo mana aminci, zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu baki ɗaya da wannan jiha ta mu ta Kano har rasa Allah. Allah ka tsare mana ita, ka ba mu aminci, zaman lafiya. Dukkan al'amuran da ake a ƙasar nan na ta'addanci da wato abin da ba daidai ba shugabanci suke da sauran abubuwa, Allah ka mana gyara a cikin su. Allah ka mana abin da ke maslaha rayuwar mu, mu kuma abin da muke laifi ya Allah mun tuba mun dawo gare ka. Allah ka gyara, ka yafe mana, Allah ka yafe mana, ka kyautata mana al'amuran mu ba dan halin mu ba. Sallallahu alaihi nabiyil karim, fa qumu ila salatikum yarhamukumullah.